Miliyoyi na can ka ajiye banki, amma kana nan kana roƙon 5,000 ka yi cefanen gidanka. Wata ba haka duniya. Shi yasa kaga mutane ne ga sunan suna ta maka shi kotu. Gwamnan Kaduna, gwamnan Zamfara, gwamnan Kogi ba su na fara zuwa kotu ba, sun maka Buhari kotu akan canjin kuɗi. To yanzu na Kano ya biyo baya, Ganduje, shi ma ya maka shi kotu. Na Ondo ya biyo baya, shi ma Akeredolu, shi ma ya maka shi kotu. Duk waɗannan gwamnonin APC ne. Kaga su yan PDP daɗi, wato gaskiya ta ma ya musu yawa. Su yanzu ba ma su ka adawa ba, yanzu yan APC ke adawa da gwamnatinsu. Gwamnatin Buhari gwamnatin su wace ce? APC. To yanzu gwamnonin APC annan suna maka shugaban ƙasar APC kotu. Kuma mafi yawa waɗanda na ci amfanin gwamnatin. Don waɗanda duk waɗanda shiga rigar Buhari ne. Shi yasa wani na ga ya rubuta shekarar ya ce yadda kun ka shiga riga ta yi kun ka ci zaɓe, hakan ga samaki ne zai kada ku bana. Don kaga yanzu ga siyasa nan, yanzu maganar yanzu ba mu da sati 2 ba a yi zaɓe ba ko? Babu sati 2, sauran kwana 13 a yi zaɓe. Amma ba ka ga kun ga wani ɗan takarar da ya yi posta tare da Buhari? Babu. Liƙa Buhari ka ce tare da, kun san dalilin waɗannan gwamnonin na kai shi kotu? Wai ƙoƙarin ne suka yi su wanke kansu ba tare da shi suke ba, wai su nuna ma 'yan Najeriya ba tare da shi suke ba don kasa maƙi na ya biyo su. Da kun ka ci albarka farin jini na yan dole ku yi hankuri, samaƙin nan nahi sai ya shafe ku. Lokacin da yana farin jini ba riga kun ka shigo ba. Wani in ba da rigar Buhari ba ya za a yi ko kansila ya ci balle gwamna? Eh? Irin ɗan tsuntsu misali, ya za a yi ko kansila ɗan tsuntsu ya ci in ba da rigar Buhari ba? Amma ɗan tsuntsu ba kai Buhari kotu don bai san kunya ba. Wanda ai rashin kunya ne da rashin ta faɗi. To Allah ya shiryar da mu.